Ban 5,000, muna neman ƙari da yin shaƙe.
Sosai.
Eh, muna neman ƙari, jama'a.
Sosai.
Yawa.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, Kadara Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Jamus. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Da nesa zaburo kai kallo. Ƙarfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da kamar da Chadi. Kadara Autan Ɗan Bunza shi ne mai gajeren wando baki, shi ne daga ɓangaren Jamus. Ga damben nan dai. Da shi da shagon, wallahi wannan dai dogon dai gurma da ne. Ga damben nan dai. Damben neman fansa ne wanda a jiya Kadara ya sumar da shi a da'ira ta farko. Ga anan dai ana cikin turmi na farko a cikin wannan wasa. Ga shi dai yana ma Kadara Autan Ɗan Bunza fashin kwakwa a daidai wannan lokaci. Ga damben dai, Kadara gudu ya kai. Kadara yana nuna mai gogewa a daidai wannan lokaci. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Kadara Autan Ɗan Bunza, Kadara Autan Ɗan Bunza yana nuna mai gogewa, amma shi kuma yana gogewa, yana nuna ma Kadara ya fi Kadara kari, ya fi Kadara kari, amma wallahi, wallahi ya halaka, ya halaka Kadara, ya ƙara ma Kadara. Ga damben nan dai, Garkuwar Carki shi ne mai gajeren wando baki, shi ne baki, shi ne daga ɓangaren Jamus. Sai shi dogon Yar Mage, Dogon Yar Mage shi ne fari, shi ne daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai.
Akwai shi za a yi shi mana shaƙe na san ba zai kaɗe ba shi ma haka, amma kuma ana neman ƙari. Eh, duka. Can gaba Allah ya sa wa iska, wallahi wallahi Allah ya sa wa iska ya kai na da
To ga damben nan, Dogon Yar Mage da kuma Shagon Sarki na Rijau. Dogon Yar Mage, Shagon Sarki na Rijau. Jama'a, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi sama, Ado ya koma ɓangaren kudu yana kan shaƙe. Shaƙe na Jafar Kura. Allah ka Alhaji Ali Biyata amanar Hamza. Eh, shawarar ciyama Hambali, Allah Alhaji Ali Albiyata. Ga damben nan. Ga damben nan, iyayen gidanmu masu ba mu kuɗi kamar ana biyan albashi.
Ga damben nan dai.
Kaduna, Kaduna, na Kaduna wannan roba, kowa saka kuɗi mashi daidai. A wani shawara da ɗan turawa, ga damben nan. Allah shi daɗa. Allah kawo ana Jalingo, ana ɗan uwan Ibrahim. Allah kawo aboki waya. Eh, daga Jagode. Ga Fati ta zo, Fatin Shagamu, Fatin Shagamu, mai naman kaza da auren ƙwai, ga damben nan. Mai naman kaza da auren ƙwai, ga damben nan. Ga damben nan, ga damben nan, kai na Yar Mage, kai na Yar Mage, ga kan da na sarki, ga shi nan, ana ciyawa nan. To, Alhaji Nura, ɗora da kuɗin da aka bada ka ci gaba da neman ƙari.
Ana neman ƙarin wannan damben kuɗi da shi da Dogon Ladi na Galla, ₦5,000 ne ya kai ne haka. Wallahi ga kwantarki Dogon Mage, wallahi saka da gaske la harbi shatin lahi a sha ruwa a dawo da bai ₦5,000 shaƙe Dogon Ladi na Galla. Ana neman ƙari, ana neman ƙari. Hayya ta dogon
Baba Godo.
Ƙarfi Shagon Soja na Kyallu na ɓangaren Gurmaɗa shi ne Bahago, shi ne mai gajeren wando baki. Shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Shagon Shagon Amadi, shi ne mai hulan saƙi a kansa, shi ne daga ɓangaren Jamus.
A bari gaya ma Alai Ɗahiru saƙon da yana kawo ma. Eh, Alai Ɗahiru, to mai waƙa ya yi godiya Alhaji Audu. Eh, ka san mutum ai ko samu da an kawo yana jin daɗi.
Kai.
Eh.
Za a yi karo.
To ga dan bana.
Da haka 'yan sanda da bidiyo.
Na Alhaji Sani Tarko na jinjira sai Allah. Na Alhaji Sani Tarko na jinjira sai Allah. Ko na gida ka nemi shaƙi. Gaba da bayan ƙarfin doki ko ina da fansar kura sai da garin da babu awaki. Na Sani Tarko na jinjira mai Allah gida ka nemi masa yaƙi, amanar Alhaji Lawan.
Ga damben nan dai.
Amanar Alhaji Ɗahiru. Amanar Alhaji Ɗahiru. Masa da lamba. Ni na sai abin da ka bani.
To, wallahi, musulun, ka gyara, to ga ɗan da ga ka gama da tambar, na naira 10,000 ne. Allah, targaɗe kariya Ubangiji Allah kare, fada Ubangiji Allah kata, amma kuma ta sha kai. Ai, can, shannan shi mana, akwai damban kuɗi gaba.
Shago Shago Amadi.
Akwai damban kuɗi gaba. Ƙarfi Shagon Soja. Shago Amadi. Haka. Da halabi shatin lahi. Tambayi shi, tambayi shi mana. A mutu ƙarfi Shagon Soja. A shiga shanu. Ya a shiga shanu. Wallahi, ko cikin a ɗa wuri guda a ba ku mana. A za a yi dambe. Wallahi, Kudawa, Jamawa, wallahi kuna da bako. Wato, Bahago ya Shi ma yana cikin wannan gida.
Ga damben nan dai.
Wallahi, ƙarfin Shagon Soja na Amadi. Aka da kariya Ubangiji Allah kare. Fada Ubangiji Allah kata, amma kuma ta sha kai.
Alhaji Nura, Bahagon Yahaya na nan, dogon dage na nan, ko Musulun na nan.
Wallahi.
Bahagon ɗan kanana nan.
Akwai damban su Musulun da shi da dogon ɗan na gera.
Magana
ta ƙare da kuɗin ya ce yana so a cire masu.
Magana ta ƙare.
Eh.
Haka nake so.
Za a cire kuɗin sosai. To a biya maka lata. A biya maka lata. A biya su.
Yabo mai Jamus ga damban nan, ƙarfi Shagon Soja, Shagon Amadi. Ƙarfi Shagon Soja, Shagon Amadi. Ƙarfi Shagon Soja, Shagon Amadi.
Musulun, dogon ɗan Ladi ya ɗaura hannunsa.
Amadi.
Wajja, Wajja shagon.
Ƙarfi Shagon Soja. Shagon Amadi, ƙarfi Shagon Soja.
Ba da gargaɗin ya haka da shi ba. Haka, haka, haka. Ko ya haya kai shiri, shagun kai shiri, ku nemi abinci da jama'a.
To dai ga shagon ya ɗaura hannunsa.
Na jami'ar kura. To, na kudu ba ko jori.
Ga damban nan.
Ina ya yi wannan haka ko sai ba ta da kanta. Ina cikin da da lamba ko shi. Ba na da ba kunu ba ko wata.
Ga damban nan. Wato sai da kunu.
Inda ba kunu ba ko wata.
Wannan gaskiya ne. Ga damban nan. Ka rabu da kunu da shafara ko lafiyar jikin ka ƙara. Eh, ga damban nan. Dogon Audu ya ce kunu suke sha ana dukansu. Ga damban nan. Su sha kunu, kunu na musu kashi.
Ga dambe nan, ga dambe nan. Ga dambe nan, ga dambe nan.
Ga damban nan. Ga damban nan. Shagon ya yana magana, kana magana. Ga damban nan.
Sarkin maroƙa soyayya ya kai ya kasa
Ga damban nan. Ga damban nan.
Soyayya ta hana sarkin maroƙa roƙo.
Ko shi ne sa damben ku ko shi mai da abki. Ko yau shi damben mata ku ɗan ƙashin bura ba yasa ko sai ba su samu komi. Guda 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 da kowa.
Haka shago ba zai ka sai maganin maza suka karya na Garba. Na kuma kana ka shago ba zai ka mugun mutum na Garba a tike ko aka haye maka shi ne bora uba. Yana mai rawa ya ta aure irin haka bangare masa ruwan bayiki. Tsohon Ko can bayiki ba ko.
Ko da ba shagon da za a yi da shi.
Nan dai ga dambe na an taka, dambe ne na ₦10,000. Damben ₦10,000 ne aka taka. Gashi nan za a buga, ana shirye-shirye a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, ɓangaren Gurumada da ɓangaren Kudu. Wannan mai farin kai na ɓangare na shine Dogon Ɗan Ladi na Geza, shine daga ɓangaren Gurumada. Sai wancan mai hula a kansa shine Musulun Autan Ɗan Digiri daga ɓangaren Kudu. Ga damben nan dai.
Ga damben nan, Kudu, kai ma ka gyara idan an wannan damben za ku yi dambe.
Shi ga bago.
Ga damben nan dai. Ƙarfe 5 daidai.
Wallahi, wallahi, na ga Musulun ya shafi kan shaƙe. Dogon dage. La hawla fi shatin lahi. Wallahi, wallahi. A tabbasir ya ce na son fasa.
Wanda ya faɗi.
Ya ce duk wanda ya faɗi yana da tabbasiru. Dan mutan Sokoto ya ce duk wanda ya faɗi yana son fasa.
Ka tabbasiru.
Wallahi.
Ga damben nan dai. Damben dai ba a saba yin sa ba. Ba mu taɓa ganin shi ba a nan cikin garin Ogere. Dogon Ɗan Ladi. An kora Dogon Ɗan Ladi da mangare.
Wato lokacin da ke ganin Musulun da shi da Dogon Ɗan Ladi na Geza. Wato damben kuɗi ne. Targaɗe kariya. Ubangiji Allah ya kare.
Ga damben nan dai ana bakin dambe, ga anan dai ana buɗawa ana rufewa.
Wato wannan damben ne, ga damben nan ne an riga an sake dawowa tsakanin Dogon Ɗan Ladi na Geza da shi da Musulun, wato na damar kura, Jafar ya tafi, Jafar ya dawo, la hawla fi shatin lahi. Wallahi kudawa, kudawa ga naku, Shehu Ado Shehu, wallahi Allah ya sa iska, Dogon Ɗan Ladi, Allah ya sa iska wannan nashi, wallahi, bugun ciki shi ta hankalin mai ƙarfi, tambaye shi, tambaye shi, a raba ta. Wani uba kai. Wallahi dabban kuɗi ne, labari dabban kuɗi ne. Allah.
Tali sai ya yaro ne.
Ai shi ne.
Damben kuɗi ne.
Ya da da faɗa Ubangiji Allah ya kawo ta. Amma kuma a tashi a kai.
Haka.
Eh.
Ka ce kana kasuwa ko?
Eh? To shi kenan. Ga koya ya tarasa ya ce ka gyara. Tau! A sha ruwa a dawo dambe. Eh. To, a dawo a biya makalata. Wallahi, mai kuɗin nan ya ce shi dai na so a cire masu. Mai kuɗin nan ya ce yana so a cire su.
Garba na Gwandu,
Dogon Ɗan Ladi na Geza.
Garba Ɗahirin Zama. Gwandu ko ina akwai ku da gata.
Ta ce to, Bandiya.
Garin da ba gidan jiya ba coci kenan.
Wani saƙo na ji, wani ya ce dan mai ba da kai ake mishi ba. Ya mu daɗin kallo. Wato tsakanin Dogon Ɗan Ladi da Geza sun dawo hili. Ya aka yi ne? An zuwa su ne? Wace an gana musu?
Ka Shehu Ado Shehu. Shehu dan kana Shehu. Bare da
Kadara, kadara, 3,000 akan ƙawarka.
Ana dai haska mu da
3,000 akan ƙawar kadara. 3,000.
Ga damben nan dai ana cikin turmi na farko har yanzu. Tsakanin shi Dogon Ɗan Ladi na Geza. Dogon Ɗan Ladi na Geza.
3,000 ana neman ƙari.
Dogon Ɗan Ladi na Geza sai shi
Ya ɗauka.
Musulun Autan Ɗan Digiri.
Da ake so a ganin ka ta kuɗi.
A na kalala Allah da yau iya gidan Murtala Usman ɗan mama wa zo. Eh, na san shi mana. Ina ni kowanne zan samu.
To ga dambe nan tsakanin Musulun da shi da Dogon Ɗan Ladi na Geza. Ga damben nan, na Kalala yana Wazobia gidan Murtala Usman. Shi kuwa ɗan yalan ɗaya Adam Zango yana gidan Nasara da ke ɗaki da gidan
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai, dambe ne na ₦10,000.
Ga damben nan.
Dambe ne na ₦10,000 wanda Ciyaman Ɗan Maliki
kuma ina ga za su wa Bahagon ɗan Shago Sai gobe zai jama'a gobe.
ya saka.
Dan da ke ka san wani sa'in in Alhaji Audu ya shaida da jama'a, to sai a jama'a godiya. Eh, sai an hana zai tara ya musu gaba ɗaya.
Alhaji, Za ka masa daure da Allah ka yi musu.
Eh.
Ga damben nan.
A ce 3,000 a ƙafa.
To, damben da gashi nan 5,000 ana yi.
wanda
To,
in kuma turawa ne mai kalangu.
3,000 a ƙafar Kadara a can ɗan banza na mai barandami ya ɗauka. To, ku ɗaura hannu. Ai damben kuɗi su ya kai. Eh, kura ma ta sha ruwa bare ta azumi. Ga damben nan. Ɗan Habu baturen mota, ɗan Habu angon ayi, maza na gwamnatin oil. Ga damben nan, ga damben nan, kai shagon ɗan Ladi, kai musulun, kai, la ilaha illallah.
Ga damben nan dai, ana bakin dambe. Ana ruhewa, ana budawa. Ga damben nan dai.
Musulun, kai na ɗan digiri. Wai sai ya zo. La ilaha illallah. Maza na Jafar Kura, Allah kawo.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Dogon ɗan Ladi na Geza. Sai shi Musulun ta ɗan digiri. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai, ana bakin dambe. Ga su nan suna ɗauki ba daɗi. Ga su suna cin kuna makwaɗi. Ga damben nan dai, dogon ɗan Ladi na Geza. Dogon ɗan Ladi na Geza. Sai shi Musulun ta ɗan digiri. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Shamakin Bahagon 'Yan Sanda. Shamakin Bahagon 'Yan Sanda. Shine Bahago. Shine mai faran hula a kansa, shine daga ɓangaren Jamus. Sai shi DPO na Shagon Mada. DPO na Shagon Mada shine mai dogon wando ja, shine daga ɓangaren kudu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan ciyaman. Ciyaman ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Aljanun kudu da na gurmaɗa gaba ɗaya sun laye.
Wallahi sai kai da gaske DPO. Wallahi na 'yan sanda ya ƙi mutum gaban sarkinsa.
Shamaki.
Saka tambayarsa.
Shamakin Bahagon 'Yan Sanda ya kai farmaki mai kyau.
Shamakin Bahagon 'Yan Sanda.
Shamaki mai ya kai duka mai kyau.
DPO. Wallahi ana ciwa cikin.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
To, a tafi gaba ɗaya ga makaranta. Sabon shekara, sabon dambe.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Wallahi DPO sai kai da gaske. Wallahi na 'yan sanda da kai da DPO ne ake haɗuwa tsakanin DPO da shi da abokin gabansa, wato na 'yan sanda daga ɓangaren
Ga damben nan dai. Shamaki.
DPO ya su gaban kuɗi kuna iya gyara.
Ga damben nan dai, Shamakin Bahagon 'Yan Sanda sai shi DPO na Shagon Mada. Kurtu na Shagon Mada. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Mun koma China lokacin ke ganin KBTV, wallahi social media.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Allah ya sa iska wannan nashi. Wallahi na 'yan sanda a sha ruwa. Shagon na hoto wahala mai saba tobi.
Ga damben nan dai, an dawo turmi na biyu tsakanin shi Kurtu na Shagon Mada, shine mai dogon wando ja, sai shi Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, shine mai farar hula, shine Bahago, shi ne daga ɓangaren Jamus. Ga damben nan dai, dambe ya fara ɗaukar lauya a cikin da'ira ta biyu. Ga su nan suna ɗauki ba daɗi. Ga su nan suna ɗauki ba daɗi. Hagu da dama.
Gashi nan shi ma Bahagon ne. Ga damben nan, ga damben nan, ka tsare gidanka DPO. Duk damben a gida ɗaya ke yin sa. DPO ne da Bahagon Shagon.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda. DPO ne da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Gashi nan. Da Bahagon Shagon Bahagon 'Yan Sanda.
Ga damben nan dai. Shamaki.
Cikin dambe kuke. Ai cikin dambe kuke, cikin aiki ne.
Za a yi, za a yi.
To, ga damben nan, ga damben nan. Shi kenan, damben nan nasu ya ce muku saura turmi ɗaya, gashi nan daga shi ya ƙare. Eh, ai ya ga an ci.
Akwai mai barandami.
Masu damben gaba.
Kadara wani hannun za.
Masu damben gaba. Ina autan mai barandami? Damben nan naku na kuɗi ne ko?
4,000.
Ya kamata ku ɗaura hannunku. Daga wani ba Ina ka gare autan ɗan banza, ɗaura hannu.
Ga wanka. Na kuma.
Ga damben nan dai.
Naushi mai kyau. Shamakin Bahagon 'Yan Sanda.
Ku zauna tun da muka ɗauri a baku 700 bakwai a baku sauran.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ne na kuɗi. Dambe ne na kuɗi aka taka tsakanin Kadara Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Jamus. Shi ne gajere, shi ne mai baƙin kai, shi ne mai gajeren wando baƙi. Shi ne daga ɓangaren arewa Jamus. Sai shi Autan Mai Barandami.
To kun ga kowa in ya daure ya duka uku mai kyau, inda za a zaga sai a zaga.
Shi ne Autan Mai Barandami, shi ne mai farin kai, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa.
Gashi nan.
Ga dambe nan dai. Gurmaɗa ba yawa sai zafi. Ga dambe nan dai.
Ko dan da ba riƙe barandami kun san aikin barandami.
Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai.
Ga damben nan. Ga damben nan. Wai a kan shi ba gidan nan.
Ga dambe nan dai. Dambe ne na kuɗi na naira 5,000.
Eh, security.
Kadara Autan Ɗan Bunza.
Ga damben nan.
Sai shi
Ga damben nan. Ga damben nan. Ga damben nan.
Autan Mai Barandami.
Allah sabuwar mutanen Borno. Haka, ƙarfin jikin margi. Ga damben nan. Ga damben nan. Ga damben nan. Godiya na sarkin yaƙi. Godiya na sarkin yaƙi. Ga damben nan. Ana kawo sarkin bindiga sarki. Ta, ga damben nan ku buga, Alhaji Ɗahiru na kallon ku. Eh, na Alhaji Sani Tarko. Ga damben nan. Ga damben nan. Ga damben nan. Jamus ba ka ƙasa na Mamman ɗan sanyi.
Ga dambe nan dai suna. Kowa na neman sa'ar kowa. Kowa na neman sa'ar kowa. Tsawon sa'a 15. Kadara Autan Ɗan Bunza bai tahe kai dambe ba. A cikin ƙanƙanin lokaci, Autan Mai Barandami ya kai naushi mai kyau a ciki.
Ga damben nan.
Ɗaurin ciki Autan Mai Barandami.
In za ku haɗu ku rungume, ku rungume, duk duka ake zuwa.
Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai. Kadara.
Kadara Autan Ɗan Bunza. Ba haka na san damben nan ba Alƙur'an.
Na kura ga daba ga
Ga damben nan. Ga damben nan. Shi ke nan kallo ya barka. Yanzu za a haɗe. Yanzu za a haɗe. Yanzu za tandan tandan.
Wallahi ka bashi kaya la hala fi shatin lahi na babara dari a tafi gaba da bana ka ba ka tambaye shi, ka tambaye shi, ka tambaye shi a tafi gaba kuna uba kai. Wallahi ka sai kai gaske. Wallahi na babara dari ba ba ne ta ga da kare Ubangiji Allah ya kare fada, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi a kai idan ka ce kana da mu ka wahala gaba bana a biya maka mata. Wannan damban kuɗi ne ake bugawa, kayan da ya ga hannu kowa da kowa kai kuma ta damban ne baya daɗi. Kada ya kai ne haka na bayan da a biya makaranta ba zuwa ce.
Haɗin kallon sun fara wace.
Damban kuma ya gani ba wallahi.
Kayo gaba kaddara sare mai baki. Ashe, mai da ta yi. Kuma kama juna.